Annakiratu wal ma'arifa. Idan an ce annakira shine kalmar da take ɗauke da abun da ba a san shi ba, sunan da ba a san waye mai wannan sunan ba. Al-ma'arifa shine kalmar da take ɗauke da sunan da aka sani. Misali, tawilun, tawilun ana nufin dogo, wani dogon ba a san wani dogo ba. Amma idan ana so, wannan shine ake kiransa da suna annakira. In ana so ya koma ma'arifa sai a ce at-tawilu, at-tawilu, a sa masa alifin da lamun, dogon nan kaga an san shi. An gane? Misali, kamar mu ce nahifun da annahifu, saminun, as-saminu. To masha Allah, mu je zuwa ga ka'ida ta biyu. Ka'ida ta biyu ita ce al-mubtada wal khabar. Al-mubtada wal khabar. Idan an ce mubtada shine abun kalmar da aka fara zance da ita. Idan an ce al-khabar, labarin wannan kalmar. Misali sai mu ce alwaladu tawilun, alwaladu tawilun, yaron mai tsayi ne. Albintu qasiratun, yarinyar gajeruwa ce. Su kaga kalma ta farko an sa mata alifun da lamun, alwaladu. Kalma ta biyu kuma ba alifun da lamun, tawilun. Wato alwaladu ita ce kalmar da aka fara zance da ita, tawilun shine labarin wannan kalma ɗin. Wato alwaladu mubtada, tawilun alkhabar. Alwaladu tawilun, albintu qasiratun. To da fatan mun fahimci wannan. Sai ka'ida na uku shine inna da sunanta da khabarinta. Inna wasmuha wa khabaruha. Wannan kalmar mubtada da khabar ɗin, idan an sa mata kalmar inna, harafi kalma ta farko za ta ɗauki fata sai dawo innal walada. Kalma ta biyu kuma tana nan yadda take, sai a ce innal walada tawilun, innal walada tawilun. Tamaman saɓanin kana. Idan an sa kana shi kuma kalma ta biyu ce wasalinta zai canza ya koma fathatan, sai dawo kana waladu tawilan, kana waladu tawilan. Wato kaga tawilan maimakon a ce tawilun sai aka ce tawilan. Masha Allah, mu haɗu da ku a kashi na gaba.